والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muktasar Sahih al-Bukhari, wato at-Tajrid as-Sarih li ahadith al-Jami' as-Sahih na al-Imam az-Zubaydi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 179, kuma muna cikin Kitabul Hajj, wato kundin da ke bayani akan aikin hajji. Za mu tashi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina arada quduma Makkah manziluna insha Allah bi khayb bani khayb qasam ala al-kufr, yani ذلك المحصب كأن قريش بني هاشم عبد المطلب أو بني المطلب لا يناكحوهم ولا يدعوهم حتى يسلموا إليهم النبي صلى الله عليه وسلم. وانا حديث دقا أبو هريرة رضي الله عنه الله يدري قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hina arada kuduma Makka, yayin da ya niyan ya shiga garin Makka, ya ce manziluna gadan, masaukin mu gobe insha Allah, in Allah ya yarda, bi khaifi bani Kinana, a gangaren bani Kinana ne. Al-khaif shine man hadara min al-jabal, wato wuri da yake daga kan dutse in ka gangaro to shi ake ce masa al-khaif. To akwai wani a Makka da ake ce masa khaifu bani Kinana, wato gangaren banu Kinana. Yace a nan da mu sauka gobe, haisu taqasamu alal kufur, a inda suka yi alkawari suka haɗu akan kafurci domin su cutar da manzala sallama da danginsa. Taqasamu, suka yi rantsuwa alal kufuri akan kafurci, ma'ana suka ɗau alkawarin cewa da su haɗe kansu, za su sa wa manzala sallama takunkumi da shi da danginsa. Yani zalikal muhassab, mai ruwan hadisi ya ce yana nufin al-muhassab shine khaifu bani Kinana, duk sunan kwari ne, gangara, wato wuri wanda yake a wata gangara na wato ainihin wato duwatsu. Yace wa zalika anna quraishan, wannan saboda quraishawa wa Kinana da banu Kinana ta halafat ala bani Hashim, sun yi rantsuwa, sun ɗau alkawari akan za su cutar da Banu Hashim wa bani Abdul Muttalib da banu Abdul Muttalib, dukkanin su dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Aw bani Muttalib, ko kuma cewa kai bani Muttalib maimakon bani Abdul Muttalib, duk ana faɗa. To amma akwai bambanci tsakanin banu Muttalib da banu Abdul Muttalib. Bani Muttalib shi Muttalib dan Hashim ne, ko Abdul Muttalib shi dan Hashim ne, Al-Muttalib kuma dan uwan Hashim. In an ce Banu Muttalib to dangin ya fi faɗi akan Banu Abdul Muttalib. Yace sun yi ɗau alkawari suka kulla Allah yunakihu, ba za su yi auratayya da dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba za su yi auratayya da Banu Hashim da Banu Muttalib, ba za su aura ba, ba za a aurar musu ba. Wala yubayi'uhum, kuma sun ɗau alkawari ba za su yi cinikayya da su ba, babu saye babu sayarwa tsakaninsu, hatta yuslimu ilaihim annabiyya sallallahu alaihi wasallam, har sai sun mika musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato sun kulla a wannan wajen cewa su yanke alaƙa gaba ɗaya da Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib ko Banu Muttalib dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama da sun sa musu wata takunkumi, babu saye babu sayarwa tsakaninsu, babu auratayya, babu zama tare, babu wata mu'amala kwata-kwata. Su je can su yi harkokinsu su kaɗai, sauran Larabawa ma su yi harkokinsu su kaɗai. Wai har sai an miƙa musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kashe shi, to a lokacin sai su ci gaba da mu'amala da wato ainihin danginsa. Wannan shine ake ce masa al-muqada'a, wanda ya faru a shekara ta 7 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka yi duk abin da za su yi su don kofe da'awar manzon Allah sallallahu alaihi zuwa ga tauhidi, Suka ga manzon Allah sallallahu ya ci gaba da da'awarsa babu dare babu rana, kuma su Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib suna kare shi, sun ƙi su miƙe wa Qurayshawa shi. Kuma Qurayshawa ba su da wata hanya da za su iya zuwa su kama manzon Allah sallallahu su kashe shi, domin idan sun yi haka to sun nemi a yaƙi ko sun nemi yaƙi ne da dangin manzon Allah sallallahu Banu Hashim da Banu Muttalib. So da haka sai suka ce to yanzu abin da za su yi, sai suka yi mitin, suka tattauna a tsakaninsu, suka ce to yanzu abin da za a yi, a yanke hudda kwata-kwata da manzala sassama da danginsa a Makka. Babu saye, babu sayarwa, babu auratayya, babu zama wuri ɗaya, kuma sannan babu wato wata mu'amala da za ta sake haɗa su. Suka zauna suka ƙulla wannan, kuma suka rubuta takarda a rubuce, suka je suka rataya ta a jikin ɗakin Ka'aba. Kowa ya zo ya karanta, an yanke hudda da manzala sassama da danginsa gaba ɗaya masu ba shi kariya. To haka aka yi ta zama, babu ci, abin nan babu sayarwa, babu siye, babu auratayya, ba a zama da su. Suka je suka shiga Shu'ab Bani Talib, wani lungu na ainihin Banu Talib, suka je suka tare a wannan waje. Ba a mu'amala da su, ba su isa su fito cikin wato ainihin mutane ba. Abinci sai dai dangin su a ɓoye a ɓoye su dinga kai musu. In kana da dangi sai ka ɗan kai masa a ɓoye a ɓoye ba tare da an sani ba, amma ba za ka fito a fili ka kai masa abinci ba ga wanda yake da dangin ke. To dan abin da ake kai musu shine suke ɗan ci, to amma baya isan su. Sanda aka yi shekara 3 ana tsare da su, sai lokaci lokaci suke ɗan fakewa su fita, ko za su sai wani abu sai dai a ɓoye, kuma idan an san da a sayar musu za a hana, ko da abu ne da aka shigo da shi daga wajen Makka. So da haka aka dinga yi, suka dinga fama da yunwa da kishirwa da rashin tufafin da za su sa, har suka dinga cin ganye da fata, suna jika fata suna ci, suna cin ganye kamar yadda dabbobi suke cin ganye saboda tsananin wato ainihin yunwa. Har idan ka zo wucewa a wannan kororon za ka dinga jin mata da yara suna kuka saboda tsananin yunwa, ana jin kukansu. Wannan shekara 3 ana fama da wannan matsala, ba don komai ba sai saboda su dangin manzon sama sun ƙi su miƙa shi su kashe shi, su kuma suka ce ba za su miƙa ɗan uwansu a je a kashe shi ko a kaskantar da shi ba, tare da cewa wasu ba su musulunta ba a cikinsu. To haka aka zauna a haka har zuwa shekara 3, har ƙarshen shekara ta 9, tun daga shekara ta 7. To da Allah ta'ala ya niyan ya fitar da su daga wannan ƙangin, to sai a ƙarshen shekara ta 9 sai wasu daga cikin su Qurayshawa kaman Al-Mut'im bin Adi An-Nawfali da Zam'a bin Al-Asdi da Zam'a bin Aswad Al-Asdi, shikenan suka zo suka yi mitin, suka kama tattauna, to yanzu bai kamata mu bar wannan abu ya ci gaba a haka ba, mu muna cin abinci, muna sa tufafi, Banu Hashim da Banu Muttalib su kuma yunwa tana kashe su suna halaka ba. Saboda haka ya kamata a kawo wato ƙarshen wannan abu. Wani daga cikin su ya ce to wallahi ni ba zan zauna ba sai na je na wato yaga wannan takarda, na cire ta, takarda wanda take ainihin ta zalunci. Yana faɗan haka Abu Jahl ya tashi ya ce ƙarya kake yi, ba za ka iya tsaga wannan takardan ba. Sannan Zam'a shi ma ya tashi ya ce wa Abu Jahl kai ne maƙaryaci, kai ne maƙaryaci, sai an yaga wannan takarda. Shikenan sai suka zabura suka je suka yaga takarda. Abu Jahl ya ce to wannan abu ne wanda kuka je ku kulla shi da daddare, kun riga kun kulla abun da za ku kulla da daddare ne. To da suka zo za su je su tsaga takardan, an ruwaito manzon sama sai ya ce musu to ko kun je za ku samu gara ta cinye takardan. Da suka je ko sai suka samu gara ta cinye wannan takardan, sai dai inda aka rubuta sunan Allah kawai nan ne ba a wato abin nan gara bai ci ba, don suna rubuta bismikallahumma maimakon Bismillahir rahmanir rahim, sai su ce bismikallahumma da sunanka ya Allah. To irin wa'annan wuraren ne kawai aka samu wanda gara bata wato ainihin cinye ba. Saboda haka daga nan aka lalata wannan takunkumin, Banu Hashim da Banu Muttalib suka fito daga wannan wato lungu da suka shiga suka ɓoye kansu a wannan lokaci ne. To wannan shine wanda a nan Abu Hurairah yake ba mu labari cewa An taɓa yin wani lokaci da Qurayshawa suka haɗa kai da Banu Kinana suka sawa manzala sa suma takunkumi da shi da danginsa. Lokacin musulunci bai yi ƙarfi ba, sahabbai ba su da yawa, ya zama na ba sa mu'amala kowace iri da su, ba sa ainihin wato auratayya ko saye da sayarwa, ko abinci ba za a sayar musu ba. To wannan abu ko sai da ya shekara wato 3 ana fama da shi. A ƙarshe Allah ta'ala ya zai kawo wato ainihin mafita, kuma ba tare da an miƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kashe shi. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرب الكعبة ذو السويقتين من الحبشة. وانا حديث daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce yukharribu al-ka'bata zussuwaiqataini min al-habasha. Zussuwaiqataini, ma abocin makyange ma kanana sirara guda biyu. Yukharribul ka'ba daga Habasha, daga ƙasar Ethiopia, yukharribul ka'ba ta zai rusa ɗakin Ka'aba a ƙarshen zamani. Ma'ana kafin alƙiyama ta tashi, za a zo a samu wani mai siraran makyangema, wato kwabrinsa ‘yan sirara, zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba. Wato wannan manzo sun yana faɗansa ne cewa zai faru kafin ya faru, zai faru kafin ya faru. So da haka wannan zai faru a ƙarshen zamani. Kuma idan an rusa ɗakin Ka'aba, shikenan ba za a sake gina ta ba. Za mu zo akwai wani hadisi na, akwai hadisi a can gaba wanda zai ƙarin bayani. Saboda haka baƙin mutum ne daga Habasha zai fito, wanda yake ‘yan maƙyangamansa ‘yan sirara, shi zai jagoranci mutanen da za su zo su wato rusa ɗakin Ka'aba, su ajiye shi blok blok, dutse dutse. Kuma daga wannan lokacin kuma ɗakin Ka'aba zai zama wato ainihin tarihi. Amma hakan za ta kasance ne idan duniya ta zo tashi, kamar da ya tabbata a hadisin manzo Allah sama, in duniya ta zo tashi to za ta tashi ala ashrarin nas, a bisa mutane wanda suke ashararru wanda ba su addini. Kuma zo wani hadisi, la taqumu sa'atu hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah, kamar yadda zo a hadisin Muslim. Alkiyama ba za ta tashi ba har sai ya zama na a bayan ƙasa babu mai cewa Allah, kwata-kwata ba addini, sannan sai alkiyama ta tashi. To kaga a lokacin babu maganar sallah kenan, ba maganar sallah, ballantana a ce an rusa ɗakin Ka'aba to ina za a fuskanta a yi sallah a lokacin? Ko sallah wato ainihin wato ba a yi. Saboda haka wannan alama ce ta tashi alkiyama. Hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha قالت: كانوا يصومون عاشوراء قبل أن يفرض رمضان، وكان يوما تستر فيه الكعبة، فلما فرض الله رمضان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شاء أن يصومه فليصومه، ومن شاء أن يتركه فليتركه. رواه البخاري. Wannan hadisin daga Aisha radiyallahu anha qalat, tace, daga Aisha Allah da ita tace, kanu yasumuna Ashura, da sun kasance suna azumin Ashura a Makka, a Madina, qabla an yufraba Ramadan, kafin a farlanta Ramadan. A lokacin wajibi ne kayi azumin Ashura, kamar yadda muka karanta a Riyadus Salihin. Lokacin da manzo sun ya gabato garin Madina, ya samu Yahuda suna azumin 10 ga Al-Muharram, ita ce ranar Ashura. Sai tambaya ya ce, me yasa suke azumin wannan ranan? Sai suka ce suna azumin wannan ranan saboda a wannan ranan aka tseratar da Annabi Musa, aka halakar da wato ainihin Fir'auna. To sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce, nanu ahaqqu bi Musa min, muka fi cancanta da Annabi Musa fiye da su. Sai ya umarni a azumci wannan rana ta Ashura. To a lokacin ba a farlanta azumin Ramadana ba, saboda haka sai zama azumin Ashura din wajibi ne. To daga baya da aka farlanta Ramadana sai aka ɗauke wajibcin, kamar yadda hadisin zai ce, wa kana yawman tustaru fihi al-Ka'aba. Wannan ranan Ashura ita ce ranan da ake yi wa ɗakin Ka'aba sutura, ake jaddada sawa riga, abin nan sa rigan Ka'aba. Falamma farada Allahu Ramadana, yayin da Allah ta'ala ya wajabta azumin wata Ramadan, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzala sa sama sai ya ce man sha an yasumahu falyasumhu, wanda ya ga dama ya azumci ranar Ashura ya azumce ta. Wa man sha an yatrukahu falyatruku, wanda ya ga dama kuma ya bar azumin ranar Ashura ya bar shi. Wato daga nan kenan an ɗauke wajibcinsa, amma ya zama wato ainihin sunna. Sunna ce wanda ya tabbata hadisi yana kankare yin azumin, yana kankare zunuban shekara guda. Don an tambayi manzo sun dangane da azumin Ashura, ya ce yukaffiru sanatal madiya, yana kankare zunuban wato ainihin shekara da ta wuce. To ya ce wa kana yawman tustaru fihi al-Ka'ba. Ranar Ashura ita ce ranar da ake wa ɗakin Ka'aba riga a wancan lokaci. Wato rigan ɗakin Ka'aba ana canja ta a shekara sau ɗaya. A shekara sau ɗaya. An yi abin nan, akwai ruwayoyi daban-daban waye ya fara yi wa ɗakin Ka'aba riga. Amma dai tabbas tun kafin zuwa musulunci ana yi wa ɗakin Ka'aba riga. Kuma manzo sun ya tabbatar da wannan yin riga ɗin. Wasu sun ce tun lokacin annabi su abin nan annabi Isma'il shine farkon wanda ya wa ɗakin Ka'aba riga, ya abin nan ya lulluɓe ta. Wasu kuma sun ce Adnan shine ya fara wa ɗakin Ka'aba riga. Adnan kakan Larabawa ne, kenan bayan zuwan annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. To kenan tun zamanin jahiliya ana lulluɓe rigan Ka'aba. Sannan manzo sama shi ma da ya zo sai ci gaba da sawa Ka'aba riga, ana lulluɓe Ka'aba da riga. Ya sa mata riga yamaniya, irin wanda ake kira daga Yaman, riga mai kyau. Sai na Umar yayi, sai na Usman shi ma yayi da wani kalan rigan daban. Da Hajjaji bin Yusuf ya zo sai ya sawa rigan Ka'aba dibaji, shine alhariri, alhariri. To daga nan kuma aka ci gaba da wato sawa Ka'aba ainihin wato riga har izuwa ga yanzu. Kuma ko yanzu rigan Ka'aban za ka ganta wata kala ce daban. Akwai dai alaman alhariri alhariri don tana da laushi da yawa, amma kuma riga ce mai ƙarfi. So kenan manzo sun ya tabbatar da wato sawa ɗakin Ka'aba riga. A wancan lokacin ranar Ashura ne ake canja rigan Ka'aba, ake canja rigan Ka'aba. Amma yanzu yaushe ake canja rigan Ka'aba? Ana canja rigan Ka'aba ranan 8 ga wata, daren wato ainihin abun nan, daren Arfa. Wato ranar 8 ga wata, ko kuma mu ce ranar 9 ga wata na Zulhijja, amma daren 9 ga wata ne. So da haka a nan lokacin ake canja rigan Ka'aba, kuma ana yi wa Ka'aba harami idan Zulhijja ta shiga. Idan an mata harami ko watanni aikin haji, idan an mata harami sannan sai a zo a canja wannan rigan Ka'aban kuma tare da wannan wato ainihin abun nan ɗin harami. Sannan sai a zo kuma sai a abun nan ɗinta, sai a bar rabinta. Sannan ɗaya ga Almuharram kuma sai a zo a cika ta wannan rabin da aka wato ainihin aka bari. So har yanzu dai ana yin wannan. Kana son ka kalli lokacin da ake canja Ka'aba riga, sai ka kalli channel na Saudi Quran, wato ana washe gari Arfa da daddare, za ka ga yadda ake cire rigan kuma a sa wato ainihin sabo, da ranan kuma da daren 1 ga watan Almuharram shi kuma ana ƙarisa wato ainihin sa rigan Ka'aban ya sauka har ƙasa. Hadisi na gaba, an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yuhajjanna al-baytu wa la yu'tamaranna ba'da khuruji Ajuj wa Majuj. Wannan hadisin daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce la yuhajjanna al-baitu, za a kewaye ɗakin Ka'aba ko kuma za a yi aikin haji, wala yu'tamaranna, kuma za a yi umra, ko mu ce la yuhajjanna al-baitu, za a nufi ɗakin Ka'aba da kewaya shi. Domin alhajji lokacin shine abin alqasd. Wala yu'tamaranna, kuma za a ziyarci ɗakin Ka'aba, umra kuma ziyara. Ba da khuruji Yajuj wa Majuj, bayan fitan Yajuju da Majuju. Kenan a ƙarshe ƙarshen alkiyama ma za a ziyarci ɗakin Ka'aba, ana umra, ana aikin haji. Saboda haka shi yake nuna alamun alkiyama za su bayyana kuma a ci gaba da ziyartan wato ainihin ɗakin Ka'aba. Kenan rusa shi na gaba ɗaya zai zama bayan wannan alamun ne.
Yajuju da Majuj wasu halittu ne amma mutane suna daga cikin ‘yan adam, shu'ubun ne bashariya, wasu ƙabilu ne na mutane wanda adadinsu yake da yawa, kuma ɗabi'unsu ya saba da irin na wato ainihin mutane. Wani ɓangaren halittansu zai iya sabawa, amma ba wai a matsayi ba wai za su fita daga kamanninsu na mutane ba. Sannan sharrinsu yana da yawa, bayyanansu kuma alaman wato tashin alƙiyama ne. Saboda haka alaman tashin alƙiyama guda 10, daga ciki akwai Yajuju wa Majuju, wanda idan suka bayyana to alama alƙiyama ta zo, kamar yadda saukan Annabi Isa alaihi salatu wassalam babbar alama ce ta tashi alƙiyama. Haka nan fitowar dabba da za ta dinga yi wa mutane magana, sannan da hayaƙi da zai riƙe wato ainihin duniya, sannan kuma da wato rana guda uku da gabacin duniya da lebur da garuwa ɗaya a yamma, ai ɗaya kuma a tsibirin Laraba. Duk alamun ta yamma kai, duk alamun ya tashi alkiyama. Sannan kuma da fitan Yajuju da Majuju, sai kuma wuta da za ta fito daga ƙasar Yaman ta dinga kora mutane zuwa ga farfajiyar alkiyama. Wannan manya-manyan alamun ya tashi alkiyama, to daga ciki akwai wato Yajuju da Majuju, wanda Yajuju da Majuju a yanzu haka suna nan. Lokacin da Zulƙarnaini, wani sadauki ne aka yi, wani waliyin Allah, ba annabin Allah ba ne, yake yawo yana yaƙi don tabbatar da addini ko tauhidi. To ya je ya samu wasu mutane a can yammacin duniya suna kokawa cewa Yajuju da Majuju suna cutar da su. To shine Zulƙarnaini suka koka Zulƙarnaini don Allah ya musu iyaka tsakaninsu da Yajuju da Majuju, wani sadaukin mutum ne. Shikenan sai ya ce to, kuma suka ce za su biya shi, ya ce shi ba buƙatan kuɗinsu, su nemo ƙarfe kawai a dinga narkawa ana yin katanga. Shine suka dinga tattaro ƙarafuna aka narka ya musu katanga tsakaninsu da Yajuju da Majuju. Shi zama ba sa iya huda wannan katangan ko su tsallaka su samu mutane su cutar da su. Amma dai kullum suna ƙoƙarin su ga cewa wato sun huda wannan katangan ko sun tsallaka, amma ba sa iyawa. Kullum idan sun sara sun sara sai dare ya musu ba su ƙarisa ba, gobe sai su ce za mu zo mu ƙarisa. Idan sun dawo shekari sai su samu katangan ta dawo a yinda take, ta dawo a yinda take. Kullum kullum haka suke. To lokacin da alƙawarin Allah zai yi na fitansu, idan suka sari abin da suka sara na katangan, in za su tafi sai su ce gobe insha Allahu za mu ƙarisa. To in sun zo gobe sai su samu abun a yinda yake. Kaga kenan dama ba sa cewa insha Allah ne, kuma Allah bai ba su basiran su faɗa ba saboda lokacin bayyanan su bai yi. Amma da za su faɗa to da kuma gobe in sun zo za su ƙarisa. Sannan ma Sheikh Aminu Shanqiti ya ce kuma Allah bai ba su basiran su sa tsani su haura ba. Ka san sai basira ta zo maka. Da kawai tunda mutane masu fitina sai su yi tsani kawai su dinga haurowa kamar yadda birrai suke haura wuri. To sai kuma Allah bai ba su ma basiran su yi wannan tsanin ba, kamar yadda bai ba su basiran su ce insha Allah, sai wa'adin yayi. To in lokacin yayi to za su fito su zama fitina har lokacin da wannan zai zo ya abin nan, Annabi Isa zai sauko ya gama da su. To amma dai manzo sama wata ya fito a cikin sahabbansa yana cewa wailu lil arabi min sharrin qad iqtaraf futiha al yawma min radmi ajuj wa majuj haka. Yace azaba ta tabbata ga Larabawa, yana nufin mutane, akwai sharrin da ya kusance su. Yace yau an buɗe wata yar ƙofa na katangan Yajuj da Majuju haka haka za. Sai yasa wato yatsarsa ta nuni da babbar yatsa sai ɗan yi da'ira kamar yadda in ka haɗa su ta sama za su baka ƙofa, to an buɗe kamar wannan ƙofa. To kaga kuma alamun alkiyama ta kusan wato ainihin tashi kenan. Hadisi na gaba, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala ka anni bihi aswadu afhaju yaqla'uha hajaran hajaran. Wannan hadisin ma al-Bukhari to shi wani babin ya ce babu hadamil Ka'aba, babin da ke bayanin yadda za a rusa Ka'aba. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dada su, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kale ya ce ka anni bihi aswad, ka anni bihi, kamar ina tare da shi. Wa kenan? Mai rusa ɗakin Ka'aba. Aswadu, Yana baki, aflaju, mai buɗaɗɗun ƙafafuwa, wato gwame, amma ba gwame ta ciki ba, gwame ta waje, ƙafafuwansa suna buɗe. Yace kamar ina ma tare da shi, ina ganin sa ne, ya qala'uha, ina tumbuke ɗakin Ka'aba hajaran hajaran, dutse dutse, haka zai dinga tumbuke ta dutse dutse. To a galibin nusak da na gani, ka anni bihi aswada ne, ba aswadu ba. Kuma naku aswada ne? Na'am, wasu aswadu, wasu aswada, haka haka yake. Idan mun ce aswadu, kaman khabar ne li mubtada'in mahzuf, sai zama akwai huwa, ka anni bihi huwa aswadu kenan. Amma an ce aswada kuma ya zama hal, aswada aflahaja, aswada hala kaunihi ko halata kaunihi aswada, yana baki. Kaga tunda an ce daga Habasha zai zo, to mutanen Habasha kuma baƙaƙe ne, mutanen Ethiopia. Saboda haka kenan aswada hal ne, haka nan afhaja shi ma hal. Wato kai ka ce ina ta ka anni bihi, ai kamar ma ina tare da shi. Wannan nuna a can ba an yi bayanin akwai wanda zai rusa ɗakin Ka'aba daga ƙasar Habasha. Manzala ce kamar ma gashi ina tare da shi, mutum baƙin mutum ne wanda ƙafafuwansa suke buɗe, ƙafafuwansa suke buɗe, yana tumɓuke ɗakin Kaban hajaran hajaran, wato block block, ko ka ce dutse dutse, tunda block ɗin kamar dutse ne. To haka nan zai rusa wato ɗakin Ka'aba a ƙarshen zamani, a ƙarshen zamani. Saboda haka matuƙar akwai masu sallah, to kuma Kaba bara ta ƙarewa. Don har wani ya ce, to ya za a ce ana rusa ɗakin Ka'aba, za a rusa ɗakin Ka'aba alhalin akwai musulmi? Sai aka ce a lokacin da za a rusa, lokacin babu musulmi, babu musulmi, ba mai cewa Allah Allah. Kaga shikenan sallah ta ƙare, sallah ta ƙare. Kuma wanda zai rusan daga Habasha zai zo. Kuma idan ya rusa ta, kamar yadda ya zo a wani hadisin, ya ti alhabasha fa yukhribunahu kharaban la ya'muru ba'dahu abadan. Mutane za su zo daga Habasha su rusa ɗakin Ka'aba, ba za a sake raya ɗakin Ka'aba ba har abada, ba zai sake rayuwa ba har abada. Kaga kenan in an tumbuke shi, shikenan ya tafi kenan. To amma wa'annan mutane kuma za a halaka da su. Domin ya zo hadisi ko zai ke cewa kissa ta zama daban. Hadisin abun nan, Aisha radiyallahu anha tana cewa ya gazu jaishun al-ka'bata fa yakhshifahum fa yuksafa bihim. Wasu jama'a za su zo rusa ɗakin Ka'aba, sai Allah ya halakar da su. A wata riwaya mai tsawo, ya gazu jaishun al-ka'bata hatta idza kanu bi bayda'a min al-ardi yuksafu bi awwalihim wa akhirihim. Mutane za su zo, wasu jama'a za su zo yaƙan ɗakin Ka'aba, har sai sun kasance a wani fili, sai a zo a abin nan a halakar da na farkon su da ƙarshen su, ma'ana ƙasa ta nitse da su gaba ɗaya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi. Har Aisha ta ce, ya Rasulullah, kaifa yuksafu bihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum? To ta ya za a yi a ce an halakar da su gaba ɗaya? A ciki akwai talakawa wanda tilasta musu aka yi su taho, miskinai, akwai kuma wanda baya cikin su. Manzo sun ce za a halakar da su, in an je lahira sun mai yubasu ala yum mai yubasuna ala niyyatihim, sai a tada su akan niyyarsu. In an je lahira sai a ware wanda dama ya zo rusa ɗakin Ka'aba ya tafi wuta, wanda kuma tilasta masa aka yi shi kuma ya tafi aljanna, ya tafi aljanna. To zai iya wa wa'annan ya zama su kafin su zo su rusa ɗakin Ka'aba ne za a halakar da su, sun zo da niyyar yaƙan wato ainihin ɗakin Ka'aba, kamar yadda a can baya an yi kafin zuwan manzalar sassama a shekaran da aka haife shi, an samu ashabul fil, Abraha daga ƙasar Yaman ya zo da mutanensa zai rusa ɗakin Ka'aba. Kuma dalilin da ya sa ya ce zai rusa ɗakin Ka'aba, ya ware wani coci ne, wani wuri wurin ibada, ya ce mutane su daina ɓata kansu lokaci suna zuwa Ka'aba, su dinga bautan wannan ɗaki, su dinga kewaye wannan ɗakin kawai, ba sai sun je ɗakin Ka'aba ba. Tunda tun zamanin jahiliya ana girmama ɗakin Ka'aba kuma ana zuwa a yi tawafi. To sai wani mutum ya je, sai je wa ɗakin Ka'aban kashi, wani balarabe ya masa kashi, ya ɓaɓɓata shi, ya walakanta ɗakin su na Yaman ɗin kenan. Shi kuma da ya zo ya ce to tunda aka walakanta masa wannan ɗakin, shi ko sai ya rusa ɗakin Ka'aba. To shine ya haɗa runduna ta yaƙi har da giwaye, ya tinkari ɗakin Ka'aba zai je rusa ɗakin Ka'aba. To kafin ya iso, Laraba suka ji labari, lokacin Abdulmuttalib shine sarkin Makka.
To sai suka yi shawari cewa duk su koma saman duwatsu kawai, ba za su iya tinkaran waɗannan mutane ba, don su ba su saba yaƙi da giwa ba, an saba yaƙi da dawakai ne ba da giwa ba. Sai aka taru aka koma saman duwatsu. Abdul Muttalib ya je ya samu Abraha, ya ji labarin ya tattara shanunsu, ‘'yan dabbobinsu duka ya tattara ya riƙe. Shikenan sai je ya samu Abraha ya ce, ka mayar mini da dabbobina, ka mayar mini da dabbobina. Sai Abraha ya ce, amma ka bani mamaki, ni da na zo rusa ɗakin Ka'aba baka ce in bar maka ɗakin Ka'aba ba, baka ce in bar muku ɗakin Kaban ku ba, amma sai ka ce in bar muku dabbobinku. Kenan dabbobin sun fi ɗakin Ka'aba muhimmanci. Sai ce, a ba haka ba ne. Ya ce, inna lil baiti rabban yahmi. Ya ce, kaga dabbobi nawa ne, ɗakin Ka'aba kuma yana da mai shi, mai shi zai kare shi. Ni dabbobi na zaka bani, ɗakin Ka'aba kuma na Allah ne, Allah zai kare ɗakin. Shikenan kuma haka aka yi. Sai suka zo suka shigo Makka, za su yaƙi ɗakin Ka'aba, sun tinkari Kaba, Allah ta'ala ya aiko musu da tsuntsaye, ‘'yan ƙananan tsuntsaye suka yaƙe su suka kashe su. Su ne ɗairan ababi, wanda tsuntsu ne ƙarami, yana da ƙafafuwa guda biyu da bakinsa, sai a bashi duwatsu guda uku, ƙananan duwatsu wanda suke masu zafi. Idan ya zo sai ya sake wa mutum dutsen a kansa, in ya sake dutsen ya fasa kansa, ya fasa cikinsa, ya fasa sirdin raƙumin, a dokinsa ko sirdin giwansa, ya fasa cikin giwan, sai su faɗi tare su mutu. Sai da in ya sake na bakinsa wa ɗaya, ya sake kafan hagu, ya sake wa ɗaya, kafan dama ya sake wa ɗaya. Tsuntsu ƙwaya ɗaya yana yaƙan mutum nawa? Mutum uku da giwayensu ko dawakansu. To haka aka kashe na kashewa, aka fatattaki na fatattaka. Shikenan suka gudu, na mutuwa ya mutu, wanda ya gudu ya gudu, ba su iya rusa ɗakin Kaban ba, aka halaka su. Saboda haka an daɗe ana son a rusa ko kuma a yaƙi ɗakin Ka'aba, amma ƙarshen zamani dai in duniya ta zo ƙarshe za a ci nasara. Daga nan ko ba za a sake raya wato ainihin ɗakin Kaban ba, domin wannan duniya ta zo ƙarshe kenan. Amma malamai suka ce a lokacin ba a samun musulmi irin yanzu wanda za su yi sallah masu faɗan la ilaha illallah, saboda hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, la taqumu sa'atu hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah. Alkiyama ba za ta tashi ba har sai ya zama ba a iya faɗan wato Allah Allah a bayan ƙasa. Kuma ita sallah da ake, don wani ya ce ya za a yi a rusa ɗakin Ka'aba alhalin ana sallah, sai aka ce to ai ƙarshen duniya ba za a da ba a faɗan Allah Allah ma, ballantana kuma sallah. Kuma sallah ita ne za a fara bari kafin kalmar shahada, kamar yadda ya zo a hadisin Huzaifa, manzala sama ya ce alkiyama za ta tashi mutane ba su san sallah ba, ba su san azumi ba, ba su san menene. Kai a wata riwayan ba abin da suka iya sai sallah. To idan aka zo suna sallah, ba abin da suka sani sai sallah, sallah ita kaɗai suke yi. Sai Huzaifa yake cewa yaya abin nan me wanda Huzaifa yake gaya hadisin yake cewa to me amfanin mai sallan da ta musu tunda ba la ilaha illallah? Sai Huzaifa ya shiru. Ya sake cewa to wani amfani sallan za ta musu babu la ilaha illallah? Ya sake cewa wani amfani sallan za ta musu? Huzaifa ya ce tunjihim minan nari, tunjihim minan nari, tunjihim minan nari. Sallan za ta tseratar da su daga wuta, za ta tseratar da su daga wuta, za ta tseratar da su daga wuta. To akwai wani hadisi kuma da ya ce za a wayi gari babu sallan ma kwata-kwata. Sai can wani a cikin jama'a mutum sai ya tashi ya ce kai ni fa na tashi na samu iyayena da kakannina suna faɗan wata kalma, ita ce la ilaha illallah. Sai ce wallahi ba abin da zai hana na faɗe ta. Wai kalmar ma sai dai a tina da iyaye da kakanni suna faɗan ta kenan, wanda suke yanzu ƴaƴansu su ba su san ma wannan kalmar ba, su ne suka sani iyayensu da kakanni suna faɗa. To mun tashi mun ga iyayenmu da kakanninmu suna faɗan wata kalma, ba abin da zai hana faɗa ta, amma za mu faɗe ta la ilaha illallah, la ilaha, ba su san ma me ta kunsa ba. To haka alƙiyama za ta tashi a lokacin babu addini. Shi yasa mutum bai zai fatan alƙiyama ta tashi da shi ba, gara ka mutu kafin alƙiyama ta tashi, saboda barata ta in ta zo tashi a lokacin abun babu kyau, mutane ba addini ne da su. Hadisi na gaba, an Umar radiyallahu anhu annahu jaa ila al-hajar al-aswad faqabbalahu فقال إني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. وانا حديث daga Umar radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, a babin babu ma zukira fil hajar al-aswad, babin abin da aka ambaci hajar al-aswad. Annahu jaa ila al-hajar al-aswad, Ya zo wajen Hajarul Aswad. Menene Hajarul Aswad da Hausa ne? Da ana cewa wai nonon na na Fatima. Kaga wannan kuskure ne. Kuskure ne. Wai nonon na na Fatsuma. Wasu na nufin Nana abin nan Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hajarul Aswad inda ake tsotsa ko ake tabawa a wata kusurwa da take kusa da ƙofar Kaaba shine Al-Hajarul Aswad, bakin dutse. To sai ya zo zuwa ga wannan dutsen, faqabbalahu, sai ya sumbance shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sumbantansa. Faqala, sai ce inni a'lamu annaka hajarun, ya ce ni na sani cewa kai dutse ne, na sani cewa kai dutse ne. Yake sai na Umar yake magana da Hajarul Aswad, yana ga Hajarul Aswad inni a'lamu annaka hajarun, na san kai dutse ne, la tadurru, baka amfanarwa, wala tanfa, baka la tadurru, baka cutarwa, wala tanfa, baka amfanarwa. In na ƙi sumbance ka ma baka isa ka cutar da ni ba, in na sumbance ka ma baraka amfanar da ni ba. Walaula anni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka, ba don na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantan ka ba, ba zan sumbance ka ba. Sai na Umar ya faɗi haka. Wato dutsen a shi kan kansa ba zai iya amfanar da kai ko ya cutar da kai ba. Menene zai amfane ka in ka sumbance shi? Shine ladan da zaka samu saboda kayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kawai, amma ba wai zai iya cutar da kai ko ya amfana da kai. Sai na Umar ya faɗi wannan saboda sababbin musulunta da jahilai kar su ɗauki cewa dutsen nan zai azurta su ko kuma zai iya halaka su idan ba su sumbance shi ba. Don watakila irin yadda ake kokuwa da wahala wajen sumbanta Hajarul Aswad, ba mamaki wasu suna da wannan aƙida, suna ganin in sun sumbanci Hajarul Aswad su kan sun gama yin arziki kawai. To ba haka ba ne. Allah ta'ala shine mai azurtawa, shine mai talautawa. Hajarul Aswad bai zai azurta ka ba ko ya talauta ka ba, baya amfanar da kai, baya cutar da kai, kamar yadda sai na Umar ya ce. Amma ladan sumbantansa ko taɓa shi zai amfanar da kai, shi wannan ladan da zaka samu, wannan zai maka amfani ƙwarai da gaske, don sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan shi ma rukunul yamani inda ake tabawa, in ka taba shi lada zaka samu, amma shi ba zai cutar da kai ko ya amfanar da kai ba, ba iya cutar da kai ko ya amfanar da kai. Rigan Kaba kuma ba a taba ta, ba a taba ta a matsayin ibada ko neman lada, dai don ka ji laushin rigan Kaba. Saboda haka shi ma za ga wasu sun zo sun mannu da rigan Kaba, suna ta goggoga rawaninsu, su shashafa a jikinsu. Duka wannan rashin fahimtar addini ne. Ba abin da rigan Kaba za ta maka. Kuma ba a rawaito manzo sama ya shafa rigan Kaba lokacin da yake tsawafi ba. Babu. Rigan Kaban kan ba sabuwa ake duk shekara ba. To sabuwa ake duk shekara. Hajarul Aswad shine wanda yana nan tuntuni, shi ake taba. Shi ma an taba sace shi, karami da sun saba sace shi. Yan Shi'a an ce ya shekara 10 a wurinsu sannan suka dawo da shi. Inda ya shekara 10. So akwai wasu fitinannu da aka yi a da suka yaƙi irin Haisamaniyun, sun yaƙi mutane a ɗakin Ka'aba. To amma ba wani abin da zai maka. Kuma kusurwa guda biyun nan su ne ake taɓawa, da Hajarul Aswad da Rukunul Yamani. Hajarul Aswad shine kusurwan da take ga ta ga kofan Ka'aba inda ake summanta. Rukunul Yamani kuma kafin ka zo wannan wajen. To nan shi Rukunul Yamani taɓa shi ake yi. Hajarul Aswad ka sumbance shi da bakinka, in baka samu dama baka taɓa da hannunka. Amma kusurwoyi guda biyu su ba a taɓa su. Su ne rukunaini shamiyain wanda suke wajen indororon Kaba, ɓangaren indororon Kaba. Me yasa ba a taɓa su? Saboda ai ba a gama gina ɗakin Kaban har zuwa ƙarshen kusurwan ba, kamar yadda muka karanta a wancan sati. Sannan dalili na biyu, manzo Allah sama bai sumbanci wannan wurin da aka ainihin wato ainihin aka tsaya ba, inda aka yi kusurwan manzo sama bai sumbanta ba, wajen wato kan kwana na ɓangaren arewa maso yamma da arewa maso gaba, manzo sama bai yi ba. To tunda bai yi ba ko ba za a yi ba, saboda duk addini gaba ɗayansa koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shi yasa Muawiyah bin Abi Sufyan, akwai lokacin da Abdullahi bin Abbas ya gan shi, in ya zo sai ya dinga taba hadda wayannan kusurwoyi na ɓangaren arewa, duka wuri hudun yake taba. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa, ya za ka taba wa'innan wuraren alhali manzo sama bai taba su ba? Sai ya ce laysa fil baiti shay'un mahjur. Ɗakin Ka'aba ai ba inda ake kauracewa, ɗakin Ka'aba ba abun wurin kauracewa, duk wuri ne mai albarka.
Sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa, to ai Ubangiji ta ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Allah ta'ala ya ce ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abun da ya ku yi, abun da bai ba kar ku yi. Sai ya ce masa sadakta, kai gaskiya. Daga nan bai sake taɓa wa'annan wuraren ba. So kaga inda manzon sama yayi nan nan zaka shi yasa Abdullahi bin Umar, Sayyidina Umar ana ya ce ba don na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantan su ba lama qabbaltuka, da ban sumbance ka ba Hajarul Aswad, amma na ga ya sumbance ka shi yasa na wato ainihin sumbance ka. Ana Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhu qala aitamara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fatafa bil baiti wa salla khalfa al maqami rak'ataini wa ma'ahu man yasturuhu minan nas. فقال له رجل أدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم الكعبة؟ قال لا. وانا حديث دقى عبد الله بن أبي أوفى، Imam Bukhari to shi wani babin da ya ce babu man lam yadkhul al-Ka'aba, babin da ke bayanin wanda ya je kewaye ɗakin Ka'aba kuma bai shiga ba. Abin da yake nufi, in ka je ka dawafi ba dole sai ka shiga cikin ɗakin ba. Eh, dama ko a kulle take ko ba kowa ne ake shigarwa ba, amma akwai hijir. Wannan hijir din yanzu an mai da shi wajen cinciriyo shi ma da ba damu da wurin ba, wasu na tafiya a wajen, wasu kuma ba sa yi, amma yanzu layi ake yi, layi wajen shiga wannan wajen, wato don aje a yi sallah a ciki. Lalle shi ma ɗakin Ka'aba ne, domin Aisha radiyallahu anha ta son ta shiga ɗakin Ka'aba ta yi sallah. Manzo sun ai kama nan ta shiga da ita hijir, ya ce ki sallah a nan wajen ɓangaren indororon nan, ya ce nan ma ɗakin Ka'aba ne, to za ka ta yi sallah a wurin. To amma yanzu za ga mutane suna layi, wani ya yanke dawafinsa don ya je ya sallah nafila raka biyu a wajen. Wannan abun bakin ciki. Lalle in ka samu dama ka yi, amma ba za ka zo ka ce za ka ba wannan abun har ya je ya taɓa maka wato ainihin ɗawafinka ko sa'ayinka ba. Yanzu mutum da yake da ihrami so ake da ya gama ɗawafinsa ya je ɗakin Ka'aba kar a samu tazara, a je sa'ayi kai tsakanin Safa da Marwa kar a samu tazara, amma za ka zo ka ga yana layi wai zai je ya shiga ɗakin Ka'aba ya yi abin nan, zai shiga ainihin hijir ya je nafila raka'a biyu. To amma duka wayannan abubuwan corona ne ta jawo mana su. Kafin corona lalle ana shiga, amma ba ka ga ana layi. In ya ce ka kawai mutane suna ta tsawafin su, in ya zo, in an zo kuma in kana so kuma ka dan shiga, in babu mutane kai nafilan ka. To amma da corona ta zo sai aka ce layi za a dinga yi, ba a son a cika wajen. To daga nan ne fa aka kirkiri layi. Daga dogon layi malam, maza da mata, layin mata daban, layin maza daban. To wani zai ga cewa in ma bai shiga wannan wurin yayi nafila raka'a biyu ba, kamar ma tsawafinsa bai yi ba ko hajinsa ko umransa. To shine gashi yanzu ga hadisi, manzon sama ya je yayi tsawafi a ɗakin Kaaba amma kuma bai shiga Kaaba ba. Ba dole sai ka shiga ba, dole sai ka shiga ba. Amma dai mutum yayi sallah a wurin kamar yayi a Kaaba. Shi yasa nafila kawai ake a wajen, ba a farilla. In kai sallan farillan ka ba ta yi ba, don ɗakin Kaaba nafila ake, ba a yin sallan wato ainihin farilla. To amma akwai abubuwan da in sun zama tashin hankali da cutar da wani sai ka haƙura da shi, ba dole sai ka yi ba. Manzo sama yayi dawafi ya shiga ɗakin Kaaba, yayi dawafin ɗakin Kaaba, sannan ya ce wa salla khalfa maqami rak'atayn, yayi sallah bayan maqamu Ibrahim raka'a guda biyu. Ɗakin Kaaba ga wanda zai yi umra wajibi ne ya kewaya shi sau bakwai, kuma ya kewaye cikakken ɗakin Kaaba, wal yatawafu bil baitil atiq, ya hada hadda hijri da kuma shazarwan. Mun yi bayanin sa wancan sati. To idan ka gama dawafinka na ɗakin Ka'aba guda bakwai, wajibi ne kai nafila raka'a biyu, kuma duk inda ka yi su a masallaci yayi. Duk inda ka yi su nafila raka'a farko ka karanta Fatiha da qul ya al-kafirun, haka ake so. Na biyu Fatiha da qul huwallahu ahad, amma kowace surori ka karanta nan ma yayi, kuma duk inda ka yi a Kaaba yayi. Amma an fi son ka yi su a bayan Muqamu Ibrahim. Muqamu Ibrahim shine wani ɗan ɗaki na gilas wanda yake gaban ɗakin Kaaba, nan inda akwai hoton ƙafafun Annabi Ibrahim inda ya taka lokacin da yake gina ɗakin Kaaba. To wannan bayan wannan wurin ba inda ake ɗawafi ba, can baya za ka yi ɗawafin ka, za ka yi nafilan ka raka'a biyu. Da farko ko ina ake yin nafilan. To daga baya sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, lawi takhazna min maqami Ibrahim musalla. Ce ya Rasulullah, da ma mun riƙi muqamu Ibrahim wurin sallah mana, sai mu dinga yin sallah a wannan wajen.
Shikenan yana faɗa haka sai aya ta sauko, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Allah ta'ala ya ce ku riƙe maqamu Ibrahim wurin sallah. Shikenan sai aka dinga sallah a maqamu Ibrahim. To amma duk da haka sunna ne, ba wajibi ba ne. In kai su a ko ina sun yi, ba dole sai ba maqamu Ibrahim ba, amma in kai su a ba maqamu Ibrahim haka aka fi so, amma ka je can inda ba za ka cutar da masu dawafi ba. To da ya ce wa ma'ahu man yasturu minan nasi, tare da shi akwai wanda yake suturce shi daga mutane, ma'ana wanda zai hana wani ya wuce a gabansa. Da yana sallah amma ba maqam Ibrahim wani yana tsaye kar wani ya zo ya wuce a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wasu yanzu za ga wasu jahilai a daidai maqam Ibrahim ko gefen maqam Ibrahim mutum sai ya ce maka wai dole sai ya yi sallah, sai wasu zo su tattare su rirriƙe hannaye. Malam wuri ana cincirin da wasu suna matse, wasu za suna ƙoƙarin faɗuwa, amma sai a zo a tare wai wani dole sai ya yi sallah a tsakiyan inda ake tawafi. Wani ya tattare masa ya tattare, yan sandan nan su yi su yi su kora a sake dawowa. Wannan jahilci ne wannan abu, domin cutar da wani da zaka yi yafi ladan da zaka samu. To zaka ka je can ba maqam Ibrahim inda ake sallah sai kai sallanka, sai kai sallanka a wajen. Faqala lahu rajulun adakhala rasul sallallahu alaihi wasallam al-Kaaba, wani mutum ya ce manzo Allah ya shiga ɗakin Kaaba? Qala la, ya ce bai shiga ba. Kaga kenan shiga ɗakin Kaaba ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne in kai tawafi sai ka shiga Kaaba. So mutum nawa ne a duniya suke shiga Kaaba? Sai shugabannin ƙasa ko da manya-manyan mutane yanzu ake shigarwa ɗakin Kaaba. Ko daɗin ma ba kowa da kowa ba ne ballantana yanzu. Sai dai hijir, in kana so zaka iya shiga hijir, amma ɗakin Kaaba sai wane da wane, ko in kana tawagan wane. Hadisi na gaba, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lamma qadima aba an yadkhula albayta wa fihi al-aliha فأمر بها فأخرجت فأخرجوا سورة إبراهيم وإسماعيل في أيديهما الأزلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قاتلهم الله أما والله قد علموا أنهما لم يستقسما بهما قط، فدخل البيت فكبر في نواهيه ولم يصلي فيه. Wannan kun al-Bukhari ya toshe wani babi ne ya ce babu man kabbara fi nawahil Ka'ba, babin wanda ya kabbara a gefe gefen ɗakin Ka'aba. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dada su, kale ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala lamma qadima, ya ce manzo sama yayin da ya zo Makka, aba an ya dakula albaita, ya ki ya shiga wato ɗakin Ka'aba, ya ki ya shiga Ka'aba, wa fihi al-aliha, a lokacin akwai gumaka a ɗakin Ka'aba. Don lokacin da aka yi fatawa Makka gunki 360 suna rataye a ɗakin Ka'aba, wayanda ake bautawa gumaka. To manzo sai ya ce shi ba zai shiga ba da wayannan gumakan. Fa amara biya, sai umarni da su, fa ukhrijat, aka fidda duk gumakan da suke ciki, duk gumakan da suke ciki. Fa akhraju surata Ibrahim, aka fitar da gunki mai foton Annabi Ibrahim, kamar an kera Annabi Ibrahim tun zamanin jahiliya suka yi wannan. Wa Isma'ila, da kuma gunkin hoton Isma'il, Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim. Fi aidihim al-azlam, a hannayensu akwai kyauro, wani abu da suke yin sa'a da shi. Wani abu ne za a zo za a rubuta if'al, la taf'al, la shay'a, sai a rubuta kayi, kar kayi, sai a ki rubuta wani abu. To idan mutum yana nufin zai yi abu a zamanin jahiliya inda ake yi, shikenan sai ka rubuta, sai ka je ka sa a cikin wata jaka ko a wani abu ko a cikin wani kwano. Shikenan in kamar tafiya za ka yi ko za ka yi aure ko wani kasuwanci, to sai ka je ka ɗau guda ɗaya a lulluɓe, baka san wanne ka ɗauka ba. In ka zo ka buɗe ka samu if'al ma'anansa i, to sai ka yi wannan abun kenan, wai akwai sa'a. In ka ɗauko la taf'al, kar ka yi, to ba za ka yi ba, ba sa'a kenan. In ka ɗauko kuma babu komai, to sai ka sake maimaita wannan wato kyauron da ka yi ɗin, har sai ka ɗauko mai sa'a ko rashin sa'a. To wannan duk abubuwa ne na jahiliya wanda Ubangiji ta'ala ya haramta su, kamar yadda ya haramta giya, innamal khamru wal ais wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu. So da haka Allah ta'ala ya haramta irin wannan abubuwa na kyauron. To sai suka yi gunkin Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il, wai suna riƙe da irin waɗannan abubuwa din na neman sa'a. To shine manzo sa faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce qatalahumullah, Allah ya tsine musu. Amma ku saurara ku ji, wallahi kad alimu, wallahi sun san Na rantse da Allah sun san annahuma lam yastaqsima bihima qattu, ba su taɓa neman sa'a da kyauro ba ko sau ɗaya. Annabi Ibrahim bai taɓa yi ba, Annabi Ismail bai taɓa yi ba, kuma su ma sun sani ƙarya ne don su kafa hujja da wannan su ce ai addinin Annabi Ibrahim ya zo da irin wannan camfe-camfe. So musulunci ba ruwansa da camfe. Idan za ka yi abu, ba wai za ka zo ka yi wani caca-caca ba ne ko camfe-camfe ba, a'a, ka yi shawara da waɗanda suka san abun, sai ka gano kyan abun ko rashin kyansa. Bayan wannan kuma sai ka yi istikhara, ka roƙi Allah ya zaɓa maka. Idan alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi, in ba alkhairi ba Allah ya musanya maka mafi alkhairi, shikenan. Da shawara da istikhara ya tsaya maka a matsayin wannan, don wannan kan wato ainihin camfi ne kuma haramun ne. To da haka duk abubuwa na camfi musulunci ya hana shi. Ka zo za ka tafi kasuwa, in ka haɗu da mai ido ɗaya ka ce babu sa'a ka juya, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma duk mai irin wannan abubuwa sai Allah ya jarrabe shi, zai yi kuma imani da bokaye. So baya halatta. So wannan gumakan nan da suke ɗakin Ka'aba an rusa su lokacin da aka yi fatahu Makka shekara ta 8, aka buɗe wato Makka da yaƙi. A lokacin manzo sun sa ya dinga zungurin wa'annan gumakan ya cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahu. Gaskiya ta zo, barna ta wuce, barna ta kauce, barna abun kawarwa ne. Haka nan aka ainihin rusa wa'annan gumakan gaba ɗaya, aka tsarkake ɗakin Ka'aba daga wa'annan gumakan. Amma kafin wannan lokacin ana nan ana ta bauta gumaka a ɗakin Ka'aba, don lokacin musulunci bai da iko da ɗakin Ka'aba, Qurayshawa ne suke da iko da shi, su kuma masu bautan wato ainihin gunki ne. Sannan kuma sura, ka suranta mutum kamar yadda suka suranta Annabi Ibrahim da Annabi Ismail haramun ne. Ka zo ka gina taɓo hoton mutum, ko ka sassaƙa wani itace, ko kai da wani abu daban, ko ka zana wani mutum, suran mutum abu mai rai. Manzo sama ya haramta wannan abun, kuma ya ce duk wanda ya ranar kiyama za a sa shi ya busa masa rai kuma bai zai iya ba. Wani hadisin za a sa shi ya daure sha'ir ƙwaya biyu, ka nemo igiya ka daure kuma ba za ka iya daure su. Saboda haka haramun ne. Kuma ya ce alladhina ashaddu an-nasi azaban, alladhina yudah ashaddu an-nasi azaban yawm al-qiyamati alladhina yudahuna bi khalqillah. Wanda suke da tsananin azaba ranar alkiyama su ne masu kwaikwayon halittan Allah. Saboda haka mai yin gunki na mutum ko kuma na dabba ko wani tsuntsu, to shi fi kowa shan azaba ranar alkiyama, don yana kwaikwayon halittan Allah ne. Saboda haka in za ka yi zane dai ka zana abu marar rai, amma ba mai rai ba. To da aka ce abun nan fadda khalal baita, manzon sama sai ya shiga ɗakin Kaaba. Sai ana shiga ɗakin Kaaba, can bai ga daman shiga ba, nan kuma ya shiga. To da ya shiga din fa kabbara fi nawayi, sai kabbara a gefe gefen ɗakin Ka'aban, walam yusalli fihi, kuma bai salla a ciki ba. A sai kina halatta ka shiga ɗakin Kaaba ka kalla ka fita, ba sai ka yi sallah ba. Kamar yadda zaka iya kewaye ɗakin Ka'aba ka tafi ba sai ka shiga Kaaba ba, ba matsala ba ne. Kamar yadda zaka yi dawafinka ko aikin hajjinka ko umranka, sannan ka je ka ziyarci cikin ɗakin Kaaba ka fita kuma baka yi sallah ba, ba matsala ba ne. Ka je ka ziyarci ka ga yadda cikin ɗakin Kaaba yake, babu matsala. Manzon Allah ya yi, in kai haka ka tabbaka sunna. To sannan kuma ya halatta in ka shigan kuma kai sallah, kai nafila raka'a biyu. Kuma duk inda ka fuskanta a cikin ɗakin Ka'aban ko ina zaka iya kalla kai nafila raka'a biyu. Shi kuma wannan saboda ya tabbata shi ma hadisin Bukhari, hadisi Abdullahi bin Umar ya ce manzala sama ya shiga ɗakin Kaaba shi da Usama da Bilal da Usman bin Talha, sai suka kulle ɗakin Kaaba. Su nawa kenan? Su huɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Usama yaron gidansa, da Bilal da daninsa, da kuma Usman bin Talha. Saboda haka sai suka shiga, wanda makullin Kaaba suke hannun su kenan. Sai suka shiga, da suka shiga sai suka kulle. Kaga Abdullahi bin Umar ba a shiga da shi ba, bai san me aka yi ba. Sai aka buɗe, ana budawa shi ya fara shiga ya tare su. Sai tambayi Bilal ya ce manzala sa suma yayi sallah a cikin ɗakin Kaaba? Yace yayi, bainal amudaini, tsakanin ginshiƙai guda biyu, kamar irin wannan filoli na masallaci, ya ce a tsakanin su yayi nafila raka'a biyu. Kaga wannan sai yake nuna kenan ana yin nafila idan an shiga. Kaga kenan zaka iya kai umranka, aikin hajjinka, baka shiga Kaaba ba, ba matsala ba ne. Zaka iya kuma ka shiga ka fita baka yi nafila ba, ba damuwa. Zaka iya kuma ka shiga ka yi nafila ɗin. Duk kowanne akwai shi. To wannan duk samun dama ne. A irin yanzu yana da wuya ka samu daman ka shiga ka nafila. Sai dai muna gaya maka Hijir Ismail kana iya shiga in ka bi layi kai nafila a ciki, shi ma kamar Ɗakin Ka'aba ne, amma cikin ɗakin Ka'aba sai gwamnatin Saudiya ta yi kai wane ne a buɗe maka ka je ka shiga ka gani kai nafila, wato ainihin ka fito. So za mu tsaya nan, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.